قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi bangarori guda uku. Bangaren farko, karatu Alqur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu, riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazrak, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Bangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allahu ta'ala a dunkule. Bangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yau za mu tashi aya ta 12 a cikin Suratul Luqman, wadda wannan sura, kamar yadda muka taɓa tsokaci, makkiya ce wadda ta ƙunshi a ayoyi 34. A wasu riwayoyi ko ƙira'o'i kamar su Ashami da su Abu Amr, aya 35. Kuma babban abin da suke koyarwa shine tarbiyya: ya za mu tarbiyyatar da 'ya'yanmu, ya za mu rene su, ya za mu kula da su, kamar yadda za mu ga haka a ayoyin da za mu karanta a yau ɗin nan insha Allah. A tare da ni akwai aramma Malam Samir, wanda zai mana karatu da riwaya ta Warshi Annafi bi tariqil Azraq bi tawassut al-badal, sai aramma Malam Abdurrahman Ahmad Thalith, wanda zai mana karatu da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Warshi Annafi daga bakin Malam Samir Yaqub.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله، ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، وصاحبهما في الدنيا معروفا، واتبع سبيل من أناب إلي، ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Wannan ita ce riwaya ta Warshe Annafi min tariqi Lazrak wadda muka saurara daga bakin Malam Samir Yaqub. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafsa an Asim min tariqi Shatibiya daga bakin Malam Abdurrahman Ahmad Thalith.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Wannan ita ce riwaya ta Hafsa an Asim min tariqi Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Malam Abdurrahman Ahmad Thalith. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala qad atayna Luqman al-hikmata an ishkur lillah. Lalle mun baiwa Luqman wato hikima, shine kaifin hankali da fahimtar al'amura yadda suka cancanta, wato sannan kuma da sanya ababe yadda inda suka dace. A nishkur lillah, to lalle ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai sun yi saɓani, shin Luqman annabi ne ko ba annabi ba? Wasu suka ce Luqman ɗin nan da ake magana wato annabi ne. Zance na biyu suka ce a'a, mutum ne wanda ke salihi, bawan Allah, kuma shi ne abin da aka rinjayar, wato mutum ne wanda yake bawa Allah amma ba annabi ba. Shi yasa wannan shine abin da habur ko hibur ko hubur hadhihi al'umma a tafsiri, wanda ashabbai idan ana maganan madaran tafsiri da dama suna koma masa, wato shine Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Hatta shi ya tafi akan wannan ra'ayin cewa kana salihan, rajulan salihan, wato bawa Allah ne, salihi ne. Wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda da yayi godiya yayi godiya wato makansa ne. Ana so idan kowane lokaci ka zama mai godewa Allah subhanahu wata'ala akan ni'imomin da ya maka. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Wa man kafara, amma wanda ya kafirce wa ni'ima Allah, fa inna Allah ganiyyun hamid. Allah mawadaci ne, sannan hamid, ya cancanta a yaba masa, a gode masa din, kuma a yi mai a yabe shi. Sawa'un ya yi ma mutum ni'ima na a jin daɗi ne ko akasin haka, kowane lokaci aka tambaye ka, wato ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Wannan shine abin da ya cancanta kowane mutum musulmi ya siffanta da wannan sifa na godiya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Riwayar farko, ya bunayya la tushrik billah. Tunawa al'ummanka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da Luqman yake ce ma ɗansa, kamar yadda muka yi bayani a farko cewa wannan suran tana koyar da mu wato yadda za mu yi ma 'ya'yanmu tarbiyya, yadda za mu rene su. A Luqman, wato Allah da ya ba sa ɗa, sai ya ja wannan ɗan a jikinsa, sai yake ba shi wato tsarin rayuwa, abubuwan da ya gamata ya siffanta da su a rayuwansa, kuma ya kiyaye su wato a rayuwarsa.
Na farko ya ce ma wannan ɗan nasa, wannan ɗan yaro nasa da Allah ya bashi, yana masa wa'azi, yana masa nasiya, shine wa huwa ya'idhuhu ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, ko ya bunayyi la tushrik billah. Ita ce wasiyar farko. Kada ka haɗa Allah da wani wato wajen bauta, kada ka yi shirka, saboda girman shirka. Shirka ita ce babu laifin da ya kai shirka, kuma babu laifin da Allah yake fushi da shi mai girma wanda ya kai shirka. Shi yasa malamai suke taharirin matsalan cewa idan mutum ya mutu yana kalmar shahada, to za a gafarta masa zunubansa ko ba za a gafarta. Dama daga jamhurin malamai suka ce ana kyautata in dai ya mutu da kalmar shahada baya shirka, za a iya yafe masa zunubansa ga baki ɗaya, laifuffukansa, kuma ya shiga aljanna ko da ya kasance mai ma'asi ne. Ina fata an gane, dalilai sun zo akan dama akan wannan mas'ala ɗin, wanda wannan malamai sun rinjayar da wannan ra'ayin, an gane ko. Amma shirka ita ce kawai idan mutum ya mutu yana yin ta, to ba shi ba aljanna. Shine inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima faqad dalla dalalan ba'ida. Ina fata wadi. Inna shirka la zulmun azim, lalle ita shirka zalunci ce wadda take mai girma sosai. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini, sun sahihul Bukhari wa Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da aka saukan masa da waccan ayan da ta zo cikin suratul An'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Fashaqqa dhalika ala ashabi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai abin ya tsanani ga wato sahabban manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare suka ce ayyuna lam yadhlim nafsahu ya rasulullah, wane ne daga cikin mu bai zalunci kansa ba? Ko kuma a wata riwaya ayyuna lam yalbas imanuhu bi zulmin. An gane ko, wane ne wanda za a ce shi bai taɓa yin zalunci ba a rayuwarsa? Ku duba sahabbai kenan suke faɗan haka, wane ne bai taɓa yin zalunci ba? Sai annabi yake cewa ai ba wannan zaluncin da ake nufi ba. Zaluncin da ake nufi shine wanda Luqman ya yi ma ɗansa wa'azi kada ya shiga ciki, inda yake cewa inna shirka, ka sani lalle dai shi shirka la zulmun azim, zalunci ce wadda take mai girma. To kaga shi yasa kalmar zulm a larab a Qur'ani mai girma ta zo da ma'ana guda biyu. Akwai inda ta zo a ma'anan zalunci ka cuce wani, akwai kuma inda ta zo da ma'anan shirka. An gane ko, kamar nan da kuma inda Allah yake cewa wala tad'u min dunillah ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. Kaga nan ba za ka ce innaka idan min adh-dhalimin ba, kai wai ka zalunci Allah. A'a, zaluncin da ake nufi a nan shine shirka. Amma akwai kuma inda ta zo da ma'anan wato mutum ya zalunci kansa ko kuma ya zalunci wani. Innal ladhina tawaffahum al-mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullah wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'awahum jahannam wa sa'at masira. Na'am, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin. Allah yake cewa mun yi wasici ga ɗan adam, wato kowane jinsi na ɗan adam ya kyautata ma iyayensa guda biyu. Saboda mi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikin cikinsa cikin rauni bisa rauni, wato cikin wahala bisa wahala. Tun lokacin da mace za ta ɗau ciki, tun daga ɗaukan cikinta ba ta cikin kwanciyar hankali har sai ta haihu. Kullum ita ce laulayi, ita ce kaza, ba ta cin kaza, amai da sauransu dai komai. To kaga shine wahanan ala wahanin. To shi yasa hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari wanda ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wane ne ya cancanta in masa biyayya tsakanin uba da uwa, ya fi cancanta in masa biyayya? Annabi ya ce ummak ummak ummak. So uku annabi yana cewa mahaifiyanka ya fi cancanta ka kyautata mata, ka mata biyayya, ita ya fi cancanta so uku. Bayan na uku sannan sai ce sannan mahaifinka, saboda mahaifiya sha'aninta ba ƙaramin abu ba ne. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka ake so a kyautata ma iyaye. Ko da misali a buɗe Allah ya ma kana so ka kai su hajji dukansu, amma kana so ka fara da ɗaya daga ciki. Malamai suka ce ko umra ko kai su aikin hajji, za ka fara da uwa ne, sai ka fara kai ta aikin hajji ko umra, sannan sai ka zo ka wato kai mahaifinka. Wannan shi ya fi cancanta.
To amma su ma a ɗa'a ɗinsu wato ƙayyadadde ne, kamar yadda za mu ƙara bayani a nan gaba. Wa fisaluhu fi amaina an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Fisal wato a reno da yaye kenan na mutum, wato jariri wanda mahaifiyar mutum tana yi a cikin fi amaina, a cikin shekara 2 ne. An gane shine wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutimma ar-rida'a. Kowa ya san kissan wanda aqallul hamli da waɗannan ayoyin malamai suke bayani shine 6 shuhur. An gane ko? In mutum ya aure mace misali ta haihu a wata 6, ba zai ce ba ɗansa ba ne a waɗannan ayoyin da aka haɗa su. Anishkurli, ka gode mani, wali walidaika, sannan da iyayenka guda biyu, ilayyal masir, gare ni ne makoman ku take. A godiya ga Allah subhanahu wataala shine mutum ya bauta masa yadda ya cancanta ba tare da yana shirka ba. Su kuma godiya ga iyaye su ne shine yi musu biyayya. An gane ko? Shine ka gode ma ni'iman da suka ma a rayuwa kenan. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tudihuma. Idan sun zo suka ce sun so ko su tankwasa ka akan ka haɗa Allah da wani wajen bauta kai shirka, to annan ba za ka musu biyayya ba. An gane ko? Shi yasa hatta iyaye ɗin wajen biyayya ɗinsu ba biyayya ba ne mutlak, suna da akwai hudud shi ma. Duk abin da ya shafi haƙƙin Allah ne, to a nan ba za ka ce za ka yi ma iyayenka wato biyayya ba. Duk abin da ya shafi saɓo ne, misali yanzu ka ce ka yi shirka, a nan za ka ce ba za ka yi biyayya ba. Na biyu, a ce su ce ka je ka yi sata, ka zo ka kawo musu kuɗi, nan shi ma ba za ka musu biyayya ba. An gane ko? Annabi ya ta ce la ta'ata li makhluqin ko li basharin fi ma'siyati al-khaliq, aw ta riwaya fi ma'siyati Allah azza wa jalla, innama ta'atu fil ma'ruf, kamar yadda ya zo cikin sahihaini da Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal. An gane ko? Wato in dai saban Allah ne, to ba a yi ma abokin halitta wato biyayya a ciki. An gane ko? Shi yasa Sa'ad, kowa san kisan Ibn Malik, a lokacin da ya karɓi musulunci sai uwarsa ta zo ta ce lalle dole ka bar musulunci. Mahaifiyarsa ta ce in baka bar musulunci ba, to ta ce ita ba za ta taɓa ci ba, ba za ta taɓa sha ba. Daga nan sai ya ce shi fa ba zai iya barin musulunci ba. Ta ƙara dawowa, ta yi wajen kwana 3 ba ta ci ba ta sha. Da ƙarshe na ukun sai ya ce to ki sani ko da kina da rai, ta ce in baka in na mutu kaga sunanka zai ɓaci akan cewa ka kashe ni. Sai ya ce ko da a ce kina da rayuka 100 ne za su mutu ga baki ɗaya akan sai na bar wannan addinin, to ba zan bari ba. Da ƙarshe dai dole ta haƙura ta ƙyale shi. Ilayya marji'ukum, wata bi sabila man anaba ilayka, sai ka bi tafarkin wanda ya koma zuwa gare ni. Thumma ilayya marji'ukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun, kuma gare ni wato makomanku ga baki ɗaya take, kuma zan ba ku labari akan abin da kuke aikatawa. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan a dunkule. Allah yake cewa wala qad atayna Luqman al-hikmata an ishkur lillah. Warshi yana da annaql a nan wala qad ataina, naql tare da wato maddul badal. Mun yi bayani a darussan da suka gabata akan wannan sosai. Anishkur lillah, warshi yana karanta da anushkur, wato da inda aka samu kalima sai kasance an samu harafin ɗauri, ita wannan harafin ɗaurin da ya zo bayan ta idan mai damma ne, kamar nan kafin da take da damma da ire-iren su fama nuturra ghaira bagin wala adin, to wannan harafin mai kasra ɗin warshi yana karanta shi da damma ne a dukkan Qur'ani. An gane ko? Shine Imam Shafi ya ce wa dan muka ula sakini li thalithin qadam wa dan muka ula sakini li thalithin, zuwa dai ƙarshen baitin dai. An gane ko? Wato yana karanta anushkur lillah, wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Wannan al-idharul halqi ne, wanda shi ma mun sha bayani akan sa al-halqi, wanda an kira sa al-halqi saboda harufan sa guda shida. Akhi haka ilman hazahu ghaira khasirin, wato dukan suna fita a ina? A makogaro, shi yasa aka kira su izharul halqi. Wasu suna fita a ƙasan makogaro, wasu a wasatul halq, kamar ha da hamza suna fita a ƙasa, sai ainun da ha tsakiyar makogaro, sai gainun ha saman makogaro, wato wajajen al-lisan kenan, harshe. Wanda mun yi dogon bayani akan makharijul huruf, wanda har mun zo da lokacin hoto a nan da kowane harafi inda yake fita, wanda ba sai mun maimaita ba, za a iya bibiyan darussan da suka gabata. Wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun hamid. Wa qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah.
Wa riwayar Hafs kenan kamar yadda Malam Abdurrahman ya karanta. Riwayar Warshu ya bunayyi da kasra. La tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Wa wasaina al-insan, Warshu yana da nakal ana wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkur li, shima anushkur li Warshu wal walidayka ilayya al-masir. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma. Wannan kalmar ala an tushrika bi maddul ja'iz ce. Wannan muka ce Warshi yana jin ta harka shida, shi kuma Hafsu yana jin ta harka huɗu. Shi yasa wannan Shatibi yayi wannan bayanin can inda yake cewa fa in yanfasil fil qasr badiru taliban bi khulfi ma yurika darran wa mukhdala idza alifun aw ya'uha ba'da kasratin aw waw an damm laqil hamza tuwila fa in yanfasil fil qasr badiru taliban bi khulfihima yurika darran wa mukhdala. Karshen wannan baitocin ne aka abun nan. Saboda haka maddul ja'iz a wajen Hafsu shi Warshu wajiba ce. Shi yasa da maddul ja'iz da maddul wajib da silatu tawila al-kubra da silatu mimil jam'in aka samu mimin da take nuna jama'a sai hamzatul qata'i ta zo bayanta. Wannan maddodi guda huɗu dukkan su Warshi yana jan su wato haraka shida shida ne. Wa sahibahuma fi dunya ma'rufa, fi dunya Warshi yana da taqlil a nan. Wattabi' sabila man anaba ilai, Warshi yana da naql a nan, man anaba ilai. Thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kalmar bima kuntum haka ake son a karanta, ba bima ba, bima kuntum ta'malun. Wannan kaɗan kenan daga cikin wato abin da ya shafi ma'anonin waɗannan ayoyi a dunkule da ɓangaren wato wasu daga cikin hukunce-hukuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin ruwayoyin guda biyu. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.